Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa jami'an kiwon lafiya a zirin Gaza sun ce sama da Falasɗinawa 100 ne suka mutu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai a yankin a ranar Alhamis. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce babu wani abin da zai faru akan batun yaƙin Ukraine har sai ya gana da shugaban Rasha wato Vladimir Putin. A jamhuriyar Kamaru, wato jam'iyyar adawa a ƙasar ta caccaki wata yarjejeniya da aka kulla tsakanin Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumar zaɓe kan batun da ya shafi inganta zaɓuɓɓuka a ƙasar. A Najeriya, hukumar shirya jarabawan shiga jami'o'i ta ƙasar wato JAMB ta amince da wani kuskuren fasaha da ya janyo mummunar faɗuwar ɗalibai a jarabawar wannan shekarar.
As registrar of JAMB, I hold myself personally responsible.
A matsayina na magatakardan hukumar rubuta jarabawa ta JAMB, na ɗauki alhakin wannan tangarɗa da aka samu, kuma har da alhakin sakacin da kamfanin sadarwa da muka ɗauko ya yi.
To za kuma mu je ƙasar Gambia, inda shugaba Adama Barrow ya sanar da gudanar da bincike kan yadda aka sayar da kadarorin da aka ƙwace daga hannun tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh. Amma kafin nan sai Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Jami'an lafiya a zirin Gaza sun ce an kashe Falasɗinawa fiye da 100 a wasu hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai sassan yankin a yau Alhamis. Yawancin waɗanda suka mutu wanda ke neman mafaka a tantunan kusa da Khan Yunus ne. Manema labarai da ke yankin sun ce hanyoyin shiga asibitin Al Nasir sun cunkushe da mutanen da harin ya shafa. Sannan kuma ɗakin ajiye gawa asibitin ma ya cika makil da gawawwaki. Akwai rahotannin da ke cewa an rufe asibitin da Tarayyar Turai ta samar a Khan Yunus saboda har-haren. Shugaba Trump ya shaida wa dakarun da ke babban sansanin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya cewa babban abin da ya sanya a gaba shine kawo ƙarshen yaƙi yankin, wato kawo ƙarshen rikicin yankin, ba wai ya tunzura shi ba. Ziyarar da ya kai sansanin Al-Udeid da ke kudu maso yammacin Doha na daga cikin ɓangaren rangadin da yake a ƙasashen yankin Gulf. Tun da farko yayin ganawar da ya da shugabannin 'yan kasuwa a Qatar, ya ce ziyarar da yake a yankin zai ƙara wa Amurka damar kulla yarjejeniyoyin da kudinsu zai kai wato dala tiriliyan 4. Yanzu haka yana haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda anan ne zai kammala rangadin da yake a yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaba Trump ya ce babu abin da zai faru a game da abin da ya shafi yaƙin Ukraine har sai ya gana da shugaban Rasha Vladimir Putin. Ko da BBC ta tambaye shi ko ya karaya da irin tawagar da Rasha ta aika don halartar tattaunawar da za a yi yau a Turkiya a game da yaƙin Ukraine, sai ya ce shi sam bai ma san wakilan da Rasha ta aika ba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, wanda ya tattauna tare da shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan, ya ce shi a shirye yake ya gana da Mr. Putin wanda bai je Turkiyan ba. Wannan 'yar Ukraine ce, ga abin da take cewa.
Це спочатку було видно, що Росія затягує перемовини.
Ta ce dama tun da farko Rasha na yi mana wasa da hankali akan tattaunawar. Me yasa take jan kafa bayan ga faɗa ana ci gaba da yi? Suna so ne kawai su ƙara ƙwace mana iyakoki. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya ce rashin bayyanar Mr. Putin manuni ya ce cewa yana jan kafa da kuma janyo tarnaƙi ga yarjejeniyar tsagaita wutar da ake son cimma. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya soke wani shiri na bawa ƙasar Malawi bashin dala miliyan 175, yana mai bayar da hujjar cewa ba a tafiyar da tattalin arzikin ƙasar yadda ya kamata. Dala miliyan 35 kaɗai aka bawa ƙasar a ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma da asusun a shekarar 2023. Gwamnatin Malawi ta ɗora alhakin matsalar tattalin arzikin ta kan barkewar cutar kwalara da mummunar guguwar da ta afkawa ƙasar da kuma fari. Gwamnatin ta ce za ta sake kulla sabuwar yarjejeniya da asusun bayan zaɓen da za a yi a ƙasar a watan Satumba mai zuwa.
With inflation still above 30%, the IMF has now withdrawn
Wakilin BBC ya ce yayin da har yanzu ƙasar ke fama da hawa farashin kayayyakin da yake kashi 30 cikin 100, IMF ya soke yarjejeniyar, yana mai cewa ƙasar ta gaza gyara yadda take tafiyar da harkokin biyan bashin da ake binta. Wani kamfanin samar da hasken lantarki a Sudan ya ce wasu hare-hare da jirage marasa matuƙa sun faɗa kan tashoshin rarraba wutar lantarki uku da ke birnin Omdurman, wanda ke daura da birnin Khartoum a tsallaken kogin Nilu. Mahukuntan Sudan ɗin sun ce harin da aka kai a jiya Laraba ya bar birnin Khartoum cikin duhu.
Khartoum state government accused the Rapid Support Forces of launching the attacks.
Wakilar BBC ta ce gwamnatin Khartoum ta zargi mayaƙan RSF da kai hare-haren kan ababen more rayuwa a wani ɓangare na lalata dukkan wasu muhimman abubuwan da ke ƙasar da kuma ƙara jefa al'umma ƙasar cikin matuƙar buƙatar agaji. Mayaƙan na RSF ba su ce komai ba kawo yanzu, to amma a baya-bayan nan sun zafafa hare-haren da suke kaiwa wa wuraren da sojoji suke riƙe da su, ciki har da birnin Port Sudan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahoton da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda jami'an kiwon lafiya a zirin Gaza suka ce sama da Falastinawa 100 ne suka mutu sakamakon har-haren da Isra'ila ta kai a yankin a yau Alhamis. Akasarin su dai sun mutu ne a lokacin da aka kai hari kan gidaje da kuma tantunan da suke fakewa a ciki a yankin Khan Yunis. 'Yan jarida a yankin sun ce asibitin Nasir na fama da matsalar cunkoson jama'a, kuma ɗakin ajiyar gawa ya cika makil. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Mai magana da yawun hukumar tsaron farin kaya da Hamas ke jagoranta, Mahmud Bassal, ya shaidawa BBC cewa masu aikin ceto a yau sun gano gawarwaki 56 daga Khan Yunis, sai guda huɗu daga Beit Lahiya a arewacin Gaza, sai kuma biyu daga Deir al-Balah a tsakiyar Gaza. Cikin gawarwakin akwai mata da yara da wani jariri. Ya kuma ƙara da cewa an hallaka iyalin Samur a Khan Yunis wanda ya ƙunshi mutane 13. Ana kuma samun rahotannin cewa wani asibitin Turai da ke Khan Yunis ya daina aiki sakamakon hare-haren. Zuwa yanzu babu rahoton samun nasara a tattaunawar tsagaita wuta da musayar mutanen da ake tsare da su wanda ake yi a Doha. Sai dai gwamman Isra'ilawa da Hamas ta sako na ci gaba da nuna buƙatar cimma yarjejeniya. Wata ƙungiyar fiye da mutane 65 da aka sako sun sanya hannu kan wata wasiƙa da suka aikewa Firaministan Isra'ila da wasu ministoci. Da yake magana da BBC, tsohon shugaban hukumar tattara bayanan sirri Mossad kuma ɗan majalisa na ɓangaren adawa Danny Yatom ya ce ya kamata Isra'ila ta kawo ƙarshen yaƙin.
I think that the most important issue
Ina ganin abin da ya fi muhimmanci a yanzu shine sakin waɗanda ake tsare da su. Saboda a yayin da lokaci ke ci gaba da ƙurewa, damar su ta ci gaba da kasancewa da rai na ƙara raguwa. Kuma ina ganin abin da ya kamata Isra'ila ta yi shine ta amince da buƙatar janyewa baki ɗaya daga zirin Gaza domin a dawo da waɗanda ake tsare da su.
From the Gaza Strip for the return of the hostages.
Mr. Yatom ya ce Mr. Netanyahu na ci gaba da yaƙin ne saboda muradinsa na siyasa.
He is not willing to withdraw.
Baya son janyewa ne saboda yana tsoron da zarar ya janye daga Gaza, gwamnatinsa za ta rushe. Kun san a cikin gwamnati akwai jam'iyyu guda biyu waɗanda suke adawa da janyewar dakarun IDF daga zirin Gaza. Suna kuma adawa da duk wani nau'i na tsagaita wuta, kuma suna cewa ruguza ƙungiyar Hamas baki ɗaya ya fi musu muhimmanci akan mutanen da ake tsare da su.
Waɗanda aka sako da a baya ake tsare da su na ganin cewa akasarin 'yan Isra'ila sun fi baiwa ceto waɗanda ake riƙe da su muhimmanci kan ci gaba da kai hare-haren soji a Gaza. Sai dai gwamnatin Isra'ila na nanata cewa matsin lamba daga sojoji zai tilastawa Hamas dawo da waɗanda take riƙe da su. Ana ganin cewa akalla mutane 23 cikin mutane 58 da ake riƙe da su na nan da rai.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar kenan. Da yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa hukumar tsaron dazuzzuka ta National Forest Guard, inda za a ɗauki jami'ai 130,000 don yaƙi da 'yan bindiga da sauran masu aikata manyan laifuka. Shugaban da ya ce za a ɗauki mutum 2,000 zuwa 5,000 a kowace jiha, kuma za a ba su makamai da horo domin gudanar da ayyukansu. Sanarwar dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da kiraye-kiraye kan shugaban ƙasar da ya ɗauki mataki kan yadda 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram ke ci gaba da kai hare-hare da ke haifar da asarar rayuka da dukiyoyi a sassan ƙasar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sanarwar da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan yaɗa labarai Sunday Dare ya fitar ya ce shugaba Tinubu ya amince da a kafa rundunar jami'an tsaron dazuzzuka ta ƙasa, wato National Forest Guard, don tsare dazuzzukan da ake da su a ƙasar guda 1,129. Haka kuma sanarwar ta ce ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro da kuma ma'aikatar muhalli ta ƙasar ne dai za su sa ido wajen ɗaukar waɗanda za su yi wannan aiki. Haka kuma sanarwar ta Sunday Dare ɗin ta ce za a ɗauki mutum 3,500 a kowace jiha, ciki har da Abuja babban birnin Najeriya.
Sai dai ya ce za a yi la'akari da irin yawan kuɗin da kowace jiha ke tarawa wajen ɗaukar ma'aikatan. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nanata cewar lalle waɗanda za a ɗauka ɗin a basu horon da ya kamata, wanda ya ce yana da matuƙar mahimmanci wajen kakkaɓe dazuzzukan ƙasar daga ɓata gari da sauran masu aikata miyagun laifuka da suka mayar da shi mafakar su. Sai dai tun gabanin fitar wannan sanarwa daga fadar shugaban na Najeriya, akwai wata ƙungiyar ta mafarauta da tsaron gandun daji ta Nigerian Hunters and Forest Security Service, wanda kuma suka ce majalisar dattawa da ta wakilai a Najeriya sun amince da dokar a kafa su, amma sai dai har kawo yanzu shugaban na Najeriya bai sa hannu ba. Saifullahi Muhammad Abubakar shine shugaban ƙungiyar na shiyar arewa maso yammacin Najeriya.
Dama dai shugaban ƙasa yana da ƙudurin yaya za a yi a kafa Forest Security Service domin a rashin matsalan tsaro da ya addabi yankunanmu. So wannan tafiya tamu mun yi iya ƙoƙarin mu mun kai bill tun daga House of Reps zuwa Senate, har sun yi gyare-gyare, an karanta doka ɗaya na biyu, har an yi fasin an kai gaban shugaban ƙasa.
To ita ce wannan shugaban ƙasar ya ce a
To wannan kuma muna sauraro. Kowane local government 774, babu inda bamu da division. Yawan 'yan Nigerian Forest Security Service ya kai adadin mutum 86,000.
Akwai wani bambanci ne tsakanin aikinku da kuma ita wadda wannan rundunar da shugaban ƙasa ya amince da a kafa ɗin?
To kaga zai zama da aiki ɗaya ne, domin mu dama akan aikin muke. Shugaban ƙasa ba ƙaramin hikima ya yi ba da kyan kai, domin kowace ƙasa a duniya tana da irin wannan a jami'an tsaron dajijjikanta. Shi yasa zaka ga mafi akasarin manyan ƙasashen da suka ci gaba ba su da 'yan ta'adda a cikin dajijjikansu.
Ko a baya bayan nan sai da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a wata ziyarar aiki da ya kai jihar Katsina ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta miƙa wuya ga 'yan bindiga da masu aikata manyan laifuka ba da kuma 'yan ta'adda da ke zaune a dazuzzukan ƙasar ba, inda ya ci alwashin fatattakarsu daga ciki. Wanda ko a taron da gwamnoni da sarakunan arewacin ƙasar suka gudanar a kwanakin baya, sai da suka yi kira ga majalisar Najeriya da ta hanzarta amincewa da kudirin samar da 'yan sandan jihohi saboda matsalolin tsaro da ake fama da shi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To game da batun tsaro a Najeriya, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a baya-bayan nan an samu karuwar hare-haren Boko Haram a wasu yankunan jihar Borno, inda suke kai farmaki kan sansanin sojojin ƙasar da al'ummomin yankunan tare da kashe farar hula. Lamarin da ke ƙara jefa fargaba a zukatan jama'a na dawowar mayaƙan kan ganiya. Hakan na faruwa ne bayan lafawar matsalar tsawon shekaru.
Su Boko Haram suna kashe sojojinmu. Yanzu sun je sun yi kai hari a Marte, sun kashe wajen sojojinmu bakwai. Sun kai hari Gajiram, ba samu sun yi nasara ba. Kuma bayan haka su Boko Haram sun fara amfani da su drone, jiragen mara matuka. Jami'an sojan da muke da shi a Najeriya bata wadata ba.
Ina kuke tunanin matsalar take? Ta yaya kuma gwamnati za ta shawo kan lamarin? Wasu daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga shirin da zamu kawo muku gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai wato a aiko mana da ra'ayoyi ta kafofin da aka saba. Hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i ta Najeriya wato JAMB ta amince da wani kuskuren fasaha da ya janyo mummunar faduwar ɗalibai a jarabawar wannan shekarar. Hakan dai na zuwa ne bayan da wata ɗaliba ta kashe kanta bayan sakamakon jarabawar ya nuna bata taɓuka abin a zo a gani ba duk da ƙwazon da take gani ta nuna. Hakan kuma ya janyo ana ta sukar hukumar da nuna gazawa bayan faduwar dubban ɗalibai. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Tun dai shugaban hukumar rubuta jarabawar shiga jami'o'in Najeriya JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede, ya nemi gafara, wanda a lokacin da yake jawabi ne ya fashi da kuka biyo bayan samun korafi da kuma yadda fasahar tantance jarrabawar ta yi tutsu. Wani abu da ya yi sanadin dubban ɗaruruwan ɗalibai da suka rubuta jarrabawar ta JAMB ta zo musu da samun sakamako mai muni ko ƙasa da yadda suka yi hasashe. A wani taro gaggawa, magatakardar hukumar JAMB Farfesa Ishaq Oloyede ya mai da martani kan koke-koken da ya biyo bayan fitar da makin da ba a saba gani ba.
As Registrar of JAMB, I hold myself personally responsible, including For the negligence of the service
A matsayina na magatakardan hukumar rubuta jarabawa ta JAMB, na ɗauki alhakin wannan tangarɗa da aka samu, kuma har da alhakin sakacin da kamfanin sadarwa da muka ɗauko don samar da sadarwa ga manhajar rubuta jarabawar ya yi, kuma ina ba da haƙuri kan faruwar wannan lamarin da kuma mummunan halin da ya jefa 'yan Najeriya a ciki kai tsaye ko a kaikaice. Mun yanke shawarar cewa za a tuntuɓi waɗanda abin ya shafa a cibiyoyi 157 don sake rubuta jarabawar. Za a tuntuɓi waɗannan ɗaliban ne ta hanyar aika saƙonnin karta kwana ta lambobin wayoyin da suka yi rajista da su da kuma akwatunan saƙonni na imel. Don haka ana umartar waɗannan ɗaliban da su sake buga katutukansu na jarabawa don sake zauna ta.
They are directed to reprint their examination slips for the rescheduled examination dates.
Matsalar jirkita fasahar ta shafi cibiyoyin jarrabawa 157, ciki har da 65 a Lagos da 92 a yankin kudu maso gabas. An fitar da sakamakon jarrabawar ɗaliban sama da mutum miliyan 1.500 daga cikin miliyan 1.900, inda mafi rinjayen suka samu ƙasa da maki 200. Lamarin dai ya janyo kiraye-kirayen cewa magatakardar hukumar Farfesa Oloyede da ya sauka daga kan mukaminsa, inda da yawa ke sukar uzurin nasa da cewa bai isa ba. Wasu dai sun buƙaci ya koma gefe domin ba da damar gudanar da cikakken bincike. Wasu kuwa sun yaba wa hukumar ta JAMB bisa amincewa da kuskuren da ta yi. Masana ilimi dai na cewa gazawar fasahar kan wani fanni mai girma cikin makoma ɗaliban da ke shirin shiga jami'o'i ya haifar da fargaba game da kimar hukumar a idanun duniya. Sai dai hukumar ta JAMB ta sha alwashin tabbatar da cewa hakan bai sake faruwa ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To da haka kuma lokaci ke kawo mu ƙarfe 3 da minti 17 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin zamu je ƙasar Sudan, inda kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar ya ce an kai har-har kan wasu tashoshin sa da ke birnin Omdurman. Amma kafin nan bari mu nufi ƙasar Gambia, inda shugaba Adama Barrow ya sanar da gudanar da bincike kan yadda aka sayar da kadarorin da aka ƙwace daga hannun tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh, bayan wani rahoton bincike ya bankaɗo yiwuwar aikata rashin gaskiya a cikin lamarin. Matasan ƙasar da sun buƙaci gwamnati da ta kwatanta gaskiya, musamman ta fannin bayar da cikakkun bayanai game da masu saye da kuma kuɗaɗen da aka samu daga sayar da kadarorin da gwamnatin ta ƙwace daga hannun tsohon shugaban ƙasar. A wani jawabi da yawa 'yan ƙasa, shugaba Barrow ya bayyana cewa majalisar dokoki da ofishin binciken kuɗi na ƙasa sun fara bincike kan lamarin, yana mai jaddada cewa za a bayyana sakamakon binciken da zaran ya kammala. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Masu fafutukar tabbatar da adalci a Gambia na kiran a yi bincike mai zaman kansa kan sayar da kadarorin Yahya Jammeh, duk da tabbacin da shugaba Adama Barrow ya bayar na cewa majalisa da hukumar binciken kuɗi ta ƙasar za su sanya ido. Wani rahoton binciken ƙwaƙwaf da aka yi ya bankaɗo kurakurai da rashin gaskiya wajen sayar da kadarorin, wanda ya janyo ɓacin rai a faɗin ƙasar har ma da zanga-zanga. Sai dai cibiyar tabbatar da 'yanci da adalci ta Edward Francis Small na buƙatar shugaban ƙasar ya ɗauki alhakin kurakuran da aka samu, ya kuma aiwatar da matakai domin bayyana gaskiya, a kuma sake bibiyar matakan da aka bi wajen sayarwa, tare kuma da korar ma'aikatan gwamnatin da ke da hannu. Cibiyar ta kuma yi kiran a ƙwace kadarorin da aka sayar ta hanyar amfani da umarnin kotu da kuma bincikar abubuwan da 'yan sanda suka yi a lokacin zanga-zangar bayan nan, wadda ta rikide zuwa tashin hankali da kuma kama mutane. A ranar Laraba, shugaba Adama Barrow a wani jawabi ga 'yan ƙasar ya ce gwamnati za ta aiwatar da shawarwarin da binciken ya gabatar tare da hukunta waɗanda aka kama da laifi. Sai dai da dama daga cikin 'yan ƙasar ba su gamsu ba. A cewar Madi Jobarteh, shugaban cibiyar Edward Francis Small, watakil shugaban ƙasar bai faɗi gaskiya ba a lokacin da ya yi iƙirarin cewa a yanzu ne yake samun labarin rashin gaskiyar, ko kuma ya gaza a nauyin da ke kansa, bayan kuma ya ce yana samun bayanai akai-akai daga kwamiti na musamman na 'yan majalisa da aka kafa. Wata ƙungiyar matasa mai suna Gambians Against Looted Assets, wadda ta shirya zanga-zangar a makon da ya gabata, na buƙatar a fitar da cikakkun bayanai kan yadda aka sayar da kadarorin da aka ƙwace daga tsohon shugaban ƙasa Yahya Jammeh da abokan hulɗarsa, ciki har da cikakkun bayanai kan kadarorin.
Da kuɗaɗen da aka sayar da su, da sunayen waɗanda suka saya da kuma hanyoyin da aka bi wajen sanya wa kadarorin kuɗi. Wata hukumar bincike da ta binciki harkokin kuɗi na tsohon shugaban ƙasar da iyalinsa da kuma abokan hulɗar kasuwancinsa ta bayar da shawarar ƙwace wasu daga cikin kadarorinsa. A shekarar 2019, Shugaba Adama Barrow ya umarci kwamiti na musamman na 'yan majalisa da su sanya ido kan sayar da kadarorin. Sai dai ana ta nuna rashin gamsuwa kan yadda aka sayar da kadarorin. Yahya Jammeh, wanda ya yi rashin nasara a zaɓen 2016, na zaman gudun hijira a Equatorial Guinea.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar. To yanzu bari mu nufi Jamhuriyar Kamaru, inda jam'iyyar hamayya ta MRC ta nuna rashin gamsuwarta game da wata yarjejeniya da aka kulla tsakanin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma hukumar shirya zaɓe ta ƙasar domin inganta harkar zaɓuɓɓuka a Kamarun. A wata sanarwa da ta fitar, jam'iyyar ta ce an yi hakan ne ba tare da an gayyaci jam'iyyun siyasan ƙasar ba. Tun a bara dai hukumar shirya zaɓe take shan suka daga ɓangaren jam'iyyar ta MRC, inda ta kasa wallafa jerin sunayen waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a a ƙarshen shekara kamar yadda dokar zaɓe ta tanada. Ga rahoton Muhammad Babalala.
Kamar yadda aka riga ka santa da suka da caccaka, idan ya kama mata haɗa da cizo, jam'iyyar Mouvement de la Renaissance du Cameroun MRC a taƙaice ta sake fitowa fili ta bayyana matsayinta game da abin da ta kira wariyar da aka nuna wa jam'iyyun siyasa, waɗanda a faɗinta su ne manya masu ruwa da tsaki a duk wasu harkokin da suka shafi zaɓe. Wariyar ce ta ce ta kai ga sa hannu a kan yarjejeniyar inganta zaɓuɓɓuka a Kamaru ba tare da sanin jam'iyyun siyasar ba. MRC ta ce ta samu wannan labari ne a shafukan sada zumunta kawai. Dangane da haka ne ta ce sanin kowa ne cewa har idan ELECAM na da hurumin shirya zaɓe, sai a san cewa kuma ba za a iya yin zaɓe ba tare da jam'iyyun siyasa sun gabatar da 'yan takara ba. Wannan lamarin har ila yau ya kai ga MRC yin Allah wadai da wannan matakin da ta ce bai dace ba, wanda ta ce hukumar shirya zaɓe ta ɗauka a lokaci mai muhimmanci a fagen siyasar ƙasa. MRC ta sake jaddada cewa kwanaki da dama gabanin rattaba hannu akan wannan yarjejeniya, babu wani jami'i daga ɓangaren hukumar shirya zaɓe wala ga sashen Majalisar Ɗinkin Duniya da ya fito ya ba da wata sanarwa, ballantana kuma ko daga bisani a yi wa jama'a bayani game da abin da yarjejeniyar ta ƙunsa. Ƙungiyoyin fararen hula ma ba a tuntuɓe su ba, hakan nan su ma jama'a waɗanda su ne masu kaɗa ƙuri'a ba su san abin da ya wakana tsakanin ELECAM da Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Ta wace hanya wannan yarjejeniyar za ta kyautata zaɓuɓɓuka ko kuma za ta ba da daman shirya zaɓe cikin 'yanci da adalci da kwanciyar hankali a cikin ƙasa? Sai dai kuma ta ce za a fara aiwatar da wannan yarjejeniya a zaɓen shugaban ƙasa da ke kan hanyar shigowa a wannan shekara. Alhalin kuma duk ƙorafe-ƙorafen da MRC ta yi da wasu jam'iyyun da suka biye mata baya wurin nuna kasawar hukumar shirya zaɓe na bayyana jerin sunayen waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a kamar yadda aya ta 80 na kundin shirya zaɓe ta tanada, da hakan ya kasance a duk ƙarshen shekara, har yanzu kuma bai samu ba. Hakan nan ma game da wannan ƙorafi, ELECAM dai ko gezau ba ta yi ba. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Waga a ƙasar Burkina.
To kuma bari mu koma Najeriya, inda hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS ta maka ɗan takarar shugaban ƙasar, wato a ƙarƙashin jam'iyyar African Democratic Congress, Farfesa Patrick Okedinachi Utomi a kotu bisa zarginsa da kafa gwamnatin jekanayika a ƙasar. Hukumar ta DSS dai ta shigar da ƙarar ne a babban kotun tarayya da ke Abuja, inda take kalubalantar wanda ake zargin da ƙoƙarin haddasa rikici da kuma yin barazana ga al'amuran tsaro a Najeriya. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Bayanin wanda kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya ruwaito ya ce jami'an na DSS sun shigar da ƙara a ranar 13 ga wannan wata na Mayu ta hannun babban lauyan Najeriya Akile Luka Hindi, inda suka bayyana matakin na Farfesa Utomi a matsayin neman haddasa rikici a cikin ƙasa. DSS dai ta nuna damuwa da irin wannan tsarin, wanda ta ce yana da matuƙar illa muddin aka zura ido ba tare da tufka hanci ba, kasancewar zai iya kawo tashin hankali da haifar da rudani sakamakon samar da ƙungiyoyin 'yan awari, abin da kuma ake fargabar zai haifar da ƙarin matsaloli a Najeriya.
Mai saka ƙarar ya kuma roƙi kotun da ta bayyana wannan gwamnatin ta je kana a matsayin wadda ta saba dokokin ƙasa, kuma wadda ke shirin zama wata kishiya ga gwamnatin da aka zaɓa bisa tsarin dimokuraɗiyya, wadda kuma kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da aka yi gyaran fuska ya amince da irin wannan tsarin kawai, ba wani ararre ba. Hukumar ta DSS, a ta bakin lauyanta a Kenny Luke Hinde, kafa irin wannan gwamnati ya ci karo da sashi na ɗaya da na biyu da kuma na 14 na kundin tsarin dokokin Najeriya da ya haramta kafa ko gudanar da kowace gwamnati ko hukuma da ba amince da ita ba bisa tsarin doka. DSS dai ta ce tun da farko gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan da suka dace wajen nusar da jagoran gwamnatin Jekanayakan cewa abin da yake ƙoƙarin gudanarwa a ƙasar haramtacce ne, sai da ya watsi da wannan tayin inda ya gaban kansa. Kazalika masana na ganin wannan gwamnatin ta Jekanayika da fitaccen masanin tattalin arzikin nan mai fafutukar siyasa a Najeriya, Farfesa Pat Utomi, ya kafa da ake yin irin ta a wasu ƙasashe irin Birtaniya wata sabuwar dabara ce ta yin adawa, kuma tamkar wata sabuwar hanyar zaburar da gwamnati ce wajen gudanar da ayyukan da za su amfani al'umma. To sai dai duk da haka, a martaninta na baya-bayan nan jam'iyyar APC mai mulki na kallon haka a matsayin wata ƙofar rago da 'yan adawa ke son yin amfani da ita domin karɓe mulki daga gare ta a zaɓen shekarar 2027. Ta bayyana matakin a matsayin na bigi bagiro da ba zai taɓa girgiza ta ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai mu nufi ƙasar Sudan, inda kamfanin wutar lantarki na ƙasar ya ce jirage marasa matuƙa sun kai hari kan tashoshin rarraba wutar lantarki uku a garin Omdurman wanda yake daura da birnin Khartoum a tsallaken kogin Nilu. Har-haren da sun haifar da katsewar wutar lantarki a sassa da dama na babban birnin ƙasar. Hukumomin ƙasar kuma sun ɗora alhakin hare-haren da ake kaiwa ababen more rayuwa na fararen hula akan mayaƙan RSF a yaƙin basasar ƙasar da aka kwashe shekara 2 ana gwabzawa. Ga fasar rahoton Barbara Plett Usher.
Tun a daren jiya Laraba ne yankuna da dama a birnin Khartoum suka kasance cikin duhu sakamakon katsewar wutar lantarki. Kamfanin lantarki na ƙasar Sudan ya ce jirage marasa matuƙa sun kai wa tashoshin rarraba lantarki uku hari. Kamfanin ya ce matsalar katsewar lantarki a Khartoum ta janyo cikas ga jama'a tare da ƙarawa 'yan ƙasar wahala. Mahukuntan birnin sun zargi dakarun RSF da ƙaddamar da hare-haren, a cewar kafar yada labarai ta ƙasar. Sai dai ƙungiyar RSF bata ce komai ba akan al'amarin. Ta dai zafafa hare-haren da take kaiwa da jirage marasa matuƙa a watannin baya-bayan nan a wuraren ababen more rayuwa masu muhimmanci da ke ƙarƙashin ikon sojoji. A makon da ya gabata, jiragen RSF sun kai hare-hare a garin Port Sudan mai tashar jirgin ruwa, kuma wuraren da aka kai wa hari sun hada da filin jirgin sama da sansanonin sojoji da kuma wurin adana man fetur.
A gaida Raliya Zubairu da fasar rahoton Barbara Plett Usher.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, kada manta dai a koda yaushe za a iya sake sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu a hali yanzu za a ga babban labarin da muka wallafa da ya ce ke cewa me yasa jarabawar JAMB ta bana ta bar baya da kura. Akwai shafinmu na kai tsaye da babban labarin suke cewa kusan dukkan al'ummar Gaza sun rasa matsugunansu, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Dabarun Tinubu huɗu na zawarcin 'yan hamayya zuwa APC na ɗaya daga cikin labaran da muka wallafa a shafin namu na bbchausa.com. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Raliya Zubairu ta shirya, sai kuma Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.